Amurka da Kanada sun buɗe sabon babin yaƙin kasuwanci. Shugaban ƙasar Iran ya ce an kawo gabar da za a kawo ƙarshen yaƙin ƙasarsa da Amurka. Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta karɓi allurar rigakafin Ebola sama da 16,000 yayin da annobar ke ƙara tsananta. Shugaban Amurka Donald Trump ya ƙaƙaba wa Kanada sabon ƙarin harajin kwastam na kashi 50 cikin 100 bayan da ƙasashen biyu suka gaza cimma matsaya a tattaunawar da suka yi ta tsawon makonni don kaucewa afkuwar hakan. Lamarin ya biyo bayan ƙin amincewar Kanada da sharuɗan da Washington ta gindaya mata, kuma Firaministan ƙasar Mark Carney ya ce ƙasarsa za ta rama wa kura aniyarta, inda ita ma za ta yi wa kayayyakin Amurka ƙarin haraji daidai adadin da ta ƙara mata. Bugo da ƙari, Mark Carney ya ƙara da cewa Kanada na da abubuwan da duniya ke buƙata, musamman albarkatun ƙasa, sannan kuma ba za su bari wata ƙasa ita kaɗai ta tsara makomar Kanada ba. A cewar bankin RBC, waɗannan matakan ba za su yi wa wato ci gaban tattalin arzikin Kanada mummunar illa ba, domin sabon ƙarin ya shafi ne kawai kusan kashi 5 cikin 100 na kayayyakin da Kanadar ke fitarwa zuwa Amurka. Shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya ce an kawo gabar da ya kamata a kawo ƙarshen yaƙi a tsakanin ƙasarsa da Amurka. Yana mai bayyana cewa Tehran na cikin matsayi mai ƙarfi a kan Washington, wadda ta buɗe wani sabon babin yaƙi na tattalin arziki domin karya lagon gwamnatin Iran ɗin. Mr. Pezeshkian ya yi wannan furuci ne a yayin wata ganawa da ya yi da ƙwararrun likitocin ƙasar, inda ya ce abu mafi alkhairi shine Iran ta kawo ƙarshen wannan yaƙin yanzu a lokacin da take cikin matsayi mai ƙarfi. Pezeshkian ya kuma ƙara da cewa duniya baki ɗaya ta amince cewa Iran ta yi nasara akan Amurka, sannan ya yi watsi da zarge-zargen cewa Tehran ta miƙa wuya bayan amincewa da yarjejeniyar watan Yuli da aka rattaba bisa jagorancin Pakistan. Waɗannan kalamai na zuwa ne a daidai lokacin da Amurka ta sauya salon yaƙi, inda ta bijiro da yin amfani da sabbin takunkuman tattalin arziki domin durƙusar da gwamnatin Iran. Hukumomi a Ukraine sun ce sabbin hare-haren da sojojin Rasha suka kai a wasu sassan ƙasar, ciki har da Kiev fadar gwamnati, sun yi sanadin mutuwar akalla mutane biyu a daren Juma'a zuwa yau Asabar. Hukumomin sun kuma ƙara da cewa hare-haren sun yi sanadin jikkatar mutane 130 tare da ɓatan mutane tara, ciki har da yara guda biyu. Sannan jami'an ceto sun kwan daren Juma'a wayewar Asabar suna neman mutanen da suka makale a ƙarƙashin ɓaraguzan gine-gine. Waɗannan sabbin hare-hare na zuwa ne kwana guda bayan wani mummunan hari da aka kai wa wata cibiyar kasuwanci da ke Kryvyi Rih, mahaifiyar shugaba Volodymyr Zelensky, a tsakiyar Ukraine, lamarin da ya sanadin mutuwar mutane akalla 20. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Kamfanin TikTok ya amince da biyan tarar dala miliyan 400 kan zargin wato tattara bayanan sirri na yara ba bisa ƙa'ida ba, kamar yadda ma'aikatar shari'a ta Amurka ta sanar a daren jiya Juma'a. An shigar da ƙarar kamfanin ne a Agustan 2024 kan zargin barin miliyoyin yara da gangan buɗe asusu a shafin, tare da barin wasu daga cikinsu yin mu'amala da manya da kuma samun damar kallon abubuwan da aka tanada domin manya. Wannan mataki da ka iya raba TikTok da kusan masu amfani da shi miliyan 200 a Amurka na zuwa ne a daidai lokacin da hukumomin Amurkar da wasu ƙasashen Turai ke ƙara tsatsaura matakan sa ido kan kafafen sada zumunta waɗanda ake zargi da gazawa wajen kare yara daga wato da matasa daga barazanar yanar gizo. Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta karɓi ƙunshin farko na allurar rigakafin Ebola guda 16,250 a daren Juma'a wayewar yau Asabar, a daidai lokacin da yaɗuwar annobar mafi muni a cikin tarihin ƙasar ke ƙara tsananta. Kamfanin harhaɗa magunguna na Jamus wato Merck shi ne ya samar da rigakafin da ake wa lakabi da Ervebo, wanda aka amince da wato aka amince a yi amfani da shi ga masu ɗauke da nau'in ƙwayar cutar na Zaire, amma ba amince da shi kai tsaye ga nau'in Bundibugyo ba wanda ke yaɗuwa a DR Congo a halin yanzu. Ministan lafiya na DR Congo Samuel Roger Kamba Wanda ya halarci filin jirgin sama na Kinshasa lokacin da aka kawo alluran, ya bayyana sahihancin rigakafin na Ervebo, wanda ya taimaka a baya wajen daƙile babbar annobar Ebola da ta ɓarke a ƙasar a shekarar 2018 zuwa 2020. A cewar sabbin alkaliman hukumomin Congo, annobar ta Ebola ta riga ta yi sanadin mutuwar mutane 2,516 daga cikin mutane 5,290 da aka tabbatar sun kamu da ita. Kuma Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ko kuma OMS ta ce za a isar wa Kwangon da allurai 70,000 domin daƙile cutar. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu, sai mu tsallaka ga zangon gaba.
DW sharhunan bayan labarai.
Masu sauraro, barkamu da wannan safiya da fatan an waye gari lafiya. Aliyu Abdullahi Imam ke tare da ku cikin sharhunan bayan labaran. A jihar Jigawa da ke tarayyar Najeriya, za a je da ƙananan manoma ke kokawa kan yadda ake yi musu kashin dankali wajen rabon kayan tallafin da ake bayarwa ga manoma daga gwamnatin tarayya da mata jiha. A wasu lokutan ma tallafin baya isowa ga ƙananan manoman. Wakiliyarmu a jihar Jigawa, Zainab Rabaringim, ta haɗa mana rahoto a kai.
Sana'o'in al'ummar arewacin tarayyar Najeriya baya wuce noma da kiwo. Akwai manyan manoma, akwai kuma matsakaita, sannan akwai ƙananan manoma. Irin tallafin da gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi suke bayarwa akan harkar noma. Musamman ma aka yi la'akari yadda gwamnatocin guda biyu suka jirkita ƙarfinsu wajen tabbatar da samar da noma mai inganci. Hakan ta sa manoma na dariya a kowane lokaci. Ƙananan manoma ko kuma mu ce matsakaita da kuma na cancan ƙasa, su kuma kuka suke.
Gwamnati tana cewa ta raba taki, ta raba taki, amma dai talaka dai, ni dai a garina dai Kawaye nan Kawaye nake ganin cikin garin Dutse zuwa Kawaye kilomita 4 ne zuwa 3, amma yanzu in ka sa ni gaba kace za ka take ne, ka ce nuna ma wannan ya samu taki ƙwaya ɗaya a gwamnatance, wallahi ban san shi ba, babu. A je har gidan mai unguwa a zo a kawo mana fam mu cike, a yi waye, a yi waye, duka mu dai har mun gaji wallahi.
Alhamdulillahi, har yanzu ba wani abu da aka daga wannan message ɗin, ba wani abu da aka ce a zo yau gashi an kawo mana taki za a yi wani ɗin daga tallafin gwamnati. Saboda menene? Wani sa'in ma a abin da suka turo mana har kwana ma ka je shago a ce ka siye shi, tsakani ga Allah, dan ya fi ma sauƙi a shagon da akan abun kuɗaɗen da suka sa mana.
Alhaji Mutaka na Mudinringe shine kwamishinan noma na jihar Jigawa. Tambayar da ne masa, ya kuwa san a ƙasan ƙasa can manoman ƙasa ba sa samun tallafi?
Akwai taki wanda Jasko ce take sayarwa, akwai wanda aka bawa na manoman shinkafa, sannan akwai kuma kamfanin Star Agric ka je a baka. Kuma yanzu akwai taki da aka bamu a ilayo ya kai sama da turela 30, shi kuma za a zo za a raba mata da matasa manoma. Kuma karki manta, a baya an ba mu taki fa, mu da aka ba mu CBN fertilizer, takin nan akwati akwati muka raba shi. Faɗa min lungun da sako da takin dan bai je shi ba.
Wannan ita ce tambayar da na nemi amsar ta ga waɗanda aka yi domin su. Wa'annan taki yana zuwa ga akwati, wani lungu ko saƙo ne ta jihar Jigawa da takin zamani bai kai ba?
Gaskiya baya zuwa hannun talaka. Idan za a ta gwamnati za ta raba abu, iya wayanda take gani a gabanta shi kawai take biya, shine nata. Mu Ba sa kawa, sai dai kawai ranar zaɓe a kai mana akwati duk lungun da muke.
Su kuma ba sa kawa.
Amma mu gaskiya sai dai tsakaninmu da gwamnati, sai dai mu zaɓe ta kawai ta tafi, mu tura mota tafi ta bar mu.
Yayin da wasu ke kokawa, wasu kuma dariya suke.
Sunana Ibrahim Na'ibi 'Yan Dutse. Magana ta Allah, na amfana da tallafi na taki na manoma ta ƙarƙashin ƙungiyar manoma AFANT, All Farmers Association. Ina zaune aka turo min da message, aka gayyace ni Alyoma Store Dutse, na je na karɓo buhu 4 domin tallafa mini wajen harkokin noma na. Kuma magana ta Allah, ni na ji daɗin wannan taki da na zo na zuba, saboda ba ni ba ma, maƙautana ma sai da na ba suka shuka.
Gwamnatoci da yawa na amfani da harkar noma wajen yaƙin neman zaɓe da kuma yin alƙawarruka ga manoma, sai dai kuma idan suka hau wajen cika alƙawarrukan nasu baya isa ga manoman, abin da ake cewa rijiya ta ba da ruwa guga ya hana. Ƙarshen rahoton kenan. Zainab Sha'ib Rabaringe, DW Hausa, daga Jigawa a Najeriya.
A dai tarayyar Najeriya, matsalar tsaro na ci gaba da zama babban kalubalen da ƙasar ke fuskanta, inda a cikin mako guda aka kashe fiye da mutane 100 a sassan arewacin ƙasar.
Abin da ya sanya ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International bayyana damuwa da buƙatar mahukunta su ɗau matakin da ya dace. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya haɗa mana wannan rahoton.
Yawan mutanen da rayuwarsu ta salwanta a cikin mako guda a Najeriya ne ya ɗago wannan batu, domin kama daga jihohin Kogi da Benue da ma Filato da yankin Kaduna, labarin duk ɗaya ne na salwantar rayukan jama'a. A jihar Sokoto ne abin ya fi muni, inda fiye da mutane 50 suka mutu, ciki har da mata da yara ƙanana, a dalilin hatsarin jirgin ruwa na kwale-kwale, baya ga waɗanda 'yan bindiga suka kakkashe. Wannan ya sanya ƙungiyar kare haƙƙin jama'a ta Amnesty International bayyana ɓacin rai da ma buƙatar gwamnati ta ɗau mataki. Malam Isa Sanusi shine daraktan ƙungiyar a Najeriya.
To, idan ka duba za ka ga ba wai matsalar ma tsaro ba ce kaɗai. A jihar Sokoto nan an kashe mutane 32 a cikin wannan makon. Sannan hatsarin kwale-kwale ya kashe mutane fiye da 50. To, wannan yana nuna akan cewa wannan matsalar fa ba ƙaramar matsala ba ce, kuma ya kamata a ɗauke ta da gaske. Kada a tsaya a yi wasa. Kada a tsaya a yi wasarere da wannan magana. Kamata ya tashi tsaye a duba a san abin da ya kamata a yi. Ya kamata a tashi tsaye a kare rayuwar mutane. Wannan alama ce ta nuna cewa akwai matsalar tsaro a Najeriya, kuma ya kamata a yi maganinta.
Wannan na faruwa ne duk da makudan kuɗaɗen da gwamnonin jihohi suke kasaftawa a fannin tsaro, inda binciken da ƙungiyar BudgIT ta gudanar ya gano cewa gwamnonin jihohi 31 na Najeriya sun kashe naira biliyan 252 a watanni 6 na wannan shekara. Tuni gamayyar ƙungiyoyin farar hula na yankin arewacin Najeriya suka ce ahir. Kwamar Jamil Aliyu Charanchi shine shugaban ƙungiyar.
Wannan abin da yake nuna mana cewa mahukunta sun gaza wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma a Najeriya. Kuma duk irin ɗumbin kuɗi da ake bankawa a wannan sashe domin tabbatar da tsaro, to wannan ya tabbatar mana da cewa kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Babban hatsarin da ke da kwai shine wannan yanki, musamman a yankin arewa, a hankali a hankali noma da kiwo ne ma yake zama tarihi.
To sai dai ga Mejo Yahaya Shinku mai ritaya na ganin ba batun gazawa ba ne daga ɓangaren gwamnatin.
Ba fa gazawa za a ce ta yi ba, sai dai a ce ta ƙi yin abin da ya kamata. Domin gazawa daban, ƙin yin abin da ya kamata daban. Tana da dama, tana da ƙarfi da ikon da za ta iya ɗaukar mataki akan duk wani wanda yake da hannu akan wani al'amarin tsaro. Ta kau da kanta ne saboda daga cikin waɗanda suke gwamnatin, kamar yadda in ba mu manta ba, tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya taɓa faɗa da kansa cewa akwai 'yan Boko Haram a cikin gwamnatinsa. Ma'ana kaga kenan ma'aikata ne manya a cikin gwamnati waɗanda ko 'yan siyasa in ka ce za ka yaƙi da su, kila za su iya durƙusar da gwamnatin.
Gwamnatin Najeriya dai ta dage kan cewa tana iyakar ƙoƙarinta akan wannan matsala, kamar yadda Janar Christopher Musa, ministan tsaron Najeriya, ya bayyana.
Wannan 'yan ta'addan ba wai 'yan Najeriya kaɗai ba ne, akwai kuma wanda suke waje. To yadda take a ka'ida irin wannan aiki, ba ku kaɗai za ku iya aiki ba. Abin da muke ciki, kaga 'yan Niger, 'yan Chad, Cameroon, Mali, Burkina Faso, duk muna haɗa kai muna aiki don wannan 'yan ta'addan daga waɗannan wurare suke tasowa kafin su shigo nan.
Amma ba gazawa ba ce.
No, ba gaza ba, sam ba gaza ba.
An fuskanci waɗannan kashe-kashe na jama'a ne kwanaki 2 bayan da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da sabon shiri na shekaru 5 akan batun rashin tsaron ƙasar. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
Yanzu kuma sai makwabciyar Najeriya, jamhuriyar Nijar, inda ƙasar ta ɗauki wani muhimmin mataki na bunƙasa fannin makamashi bayan da gwamnati ta rattaba hannu kan yarjejeniya da kamfanin NAPP domin gina katafariyar tashar samar da wutar lantarki ta hasken rana mai ƙarfin megawatt 200. Shirin na da nufin ƙarfafa wadatar makamashi a cikin ƙasar tare da rage dogaro da ƙasashen waje, musamman Najeriya. Wakilinmu a birnin Yamai, Gazali Abdu Tasawa, ya aiko mana da rahoto.
Kuɗi sama da miliyan 126 na sefa ne kamfanin sarrafa makamashi na ƙasar ta Nijar na Niger Electricity Power Production, wato NAPP a taƙaice, zai zuba wajen gina wannan katafariyar tashar samar da makamashi mai amfani da hasken rana a cikin shekara ɗaya. Wannan tasha, wacce za ta dinga sarrafa megawatt 200 a kowace rana, na zama tashar samar da makamashi ta hanyar amfani da hasken rana mafi girma a ƙasar ta Nijar. Kuma a jawabin da ya gabatar a bikin rattaba hannu kan yarjejeniyar, ministan harkokin wajen Nijar Malam Bakary Yaou Sangaré ya bayyana muhimmancin da ke tattare da wannan aiki, yana mai cewa.
La construction de cette centrale de 200 MW Avec système de stockage représente un bond technologique et énergétique majeur pour notre capitale et pour l'ensemble des réseaux électriques nationaux.
Ya ce gina wannan tashar makamashi mai samar da megawatt 200 da kuma ke da tsarin iya adana shi da kanta a cikin manyan batira babban ci gaba ne a fannin fasahar samar da makamashi ga babban birnin ƙasar tamu da ma a ƙasa baki ɗaya.
En intégrant le stockage, le projet apporte une réponse ciblée.
Wannan shiri zai ƙarfafa 'yancin ƙasarmu a fannin makamashi da kuma rage mata dogaro da wanda take sayowa da ƙasashen ƙetare.
Renforcer massivement l'outil par notre souveraineté énergétique et réduire notre dépendance aux importations de courant, sécurise la fourniture électrique des ménages, des services publics, des industries en injectant une énergie stable de jour comme de nuit.
Kazalika wannan shiri babbar kariya ce ga buƙatar makamashi da ake da ita a gidaje da ma'aikatan gwamnati da ma kamfanoni ta hanyar wadatar da su da makamashin ba dare ba rana. Shekaru da dama dai makwabciyar ƙasa Najeriya ce ke samarwa ƙasar ta Nijar da kusan sama da kaso 70 cikin 100 na wutar lantarkin da take amfani da ita a faɗin ƙasar. Sai dai a shekarun baya-bayan nan gwamnatocin ƙasar sun dage wajen gina ƙanana da matsakaitun tashoshin samar da makamashi domin rage dogaro da wanda ƙasar ke samuwa da ƙasashen ƙetare. Kuma ƙungiyar Kodaye mai fafutukar kare haƙƙin samar da makamashi ga kowane ɗan Nijar, ta bakin ɗaya daga cikin shugabanninta, Injiniya Malam Isa Rabi'u, ta bayyana gamsuwarta da shirin gina sabuwar tashar samar da makamashin.
To lallai mu muna yabawa faɗi ka tashi da gwamnati yake yi don ganin nan da ƙanƙanan lokaci matsala da ya ce ta wutar lantarki ya ida ta kwata-kwata. Tunda megawatt 200 shine babbar tasha da za a yi a Nijar a yanzu dai. Kuma wani abu da ya burge mu, cikin ɗan lokaci kaɗan ne za a yi aikin insha Allah.
Wannan dai shine karo na farko da gwamnatin Nijar ke mallaka irin wannan babban aikin samar da makamashi ga wani kamfanin samar da makamashi na ƙasar Nijar. Matakin da kuma Alhaji Yakubu Ɗanmaraɗi, shugaban babbar ƙungiyar 'yan kasuwar Nijar masu shigo da kaya da ƙetare ta Siyan, ya ce abin ayaba ne.
Yana tabbatar da cewa gwamnati tana son ta yi aiki da 'yan ƙasa, saboda dai kaga wannan kuɗaɗe masu yawa ne. Wannan kuɗaɗe ne wanda ko da an saba ba da kwangilolinsu, to sai dai a ba da su ga ƙasashen waje. To alhamdulillahi, wannan kamfani yana mishi fatan alheri. Ubangiji Allah ya sa ya cika alkawali, ya zama wanda zai sa nan gaba gwamnati ta yarda da mu, su riƙa ba mu aiki komin girman shi.
Aikin gina wannan sabuwar tashar sarrafa makamashi zai samar da guraben aiki kimanin 300,000 a tsawon shekaru 20 da kamfanin na NAPP zai ɗauka yana tafiyar da aikin tashar makamashin kafin da ƙarshe ya miƙa kamfanin ga hannun gwamnati. Gisali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Idan kuma muka leƙa ƙasar Kamaru, an cika shekaru 40 da faruwar bala'in gubar iskar gas daga tafkin Nyos, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane kimanin 2,000 a cikin barci. Har yanzu waɗanda suka tsira daga cikinsu na fama da tunanin abin da ya same su. Suleiman Babayo na ɗauke da ƙarin bayani.
Shekaru 40 da suka gabata, daren ranar 21 ga watan Agustan shekarar 1986, kogin Nyos ya fitar da sinadarai da ke ɗauke da guba mai yawan gaske, inda suka watsu cikin ƙauyukan da ke yankin. Wannan iskar ta hallaka mutane da dabbobi da ke barci. Yankin na arewa maso yammacin Kamaru yana da nisan kilomita 315 daga birnin Yawunde, fadar gwamnatin ƙasar. Kogin Nyos an hakikance ya yi aman wuta shekaru aru-aru da suka gabata. Akwai fiye da mutane 3,000 da suke rayuwa da iyalansu a kewayen kogin, inda suke noma da kiwo. Bala'in ya hallaka kimanin mutane 1,700 gami da dabbobi fiye da 3,500, abin da ke zama bala'i mafi girma da ƙasar Kamaru ta fuskanta a tsawon tarihi. Farfesa Isaac Komfo Jila, masanin kimiyyar ma'adinai da ke jami'ar Yawunde da ke ƙasar ta Kamaru, ya ce bala'in ya faru ba zato ba tsammani.
Actually, the Lake Nyos disaster took
Bala'in kogin Nyos ya baiwa kowa mamaki, babu wata alama ta gargaɗi kafin faruwar lamarin.
everybody by surprise.
Bayan faruwar lamarin, masana kimiyya daga Kamaru da sauran ƙasashen duniya sun ƙaddamar da gagarumin binciken gano dalilin faruwar wannan bala'i da aka fuskanta. Sun gano cewa gurɓatacciyar iskar ta daɗe tana kwance ƙarƙashin kogin, inda ta kwashe shekaru tana kwance fiye da mita 200 ƙarƙashin kogin. Tsan Emelda Ja tana cikin waɗanda suka tsira daga wannan bala'in, kuma har yanzu tana tunanin lamarin bayan shekaru 40.
We be for house, dey jump for up, house dey shake. We feel say house wan.
Muna gida muka ji ƙara mai ƙarfin gaske, mun yi tunanin gidan zai rushe.
Amma ba mu da tabbacin abin da zai faru, sai muka fita a guje. Na fito daga Nyos, ina jin tsoron zuwa kogin saboda irin yawan mutanen da suka mutu a wajen. Bana da tabbacin haka ba zai sake faruwa ba, shi ya sa nake jin.